Duk wata rumfa da duk wani akwatin da aka ce ba mu da magoya baya, to a ɗauki akwatin ko a fasa shi, kuma a kowane rumfan zaɓen inda aka alaman ba a fara zaɓen ba kuma ba mu da goyon baya a wurin, a ɗauko akwatin, sai ka zo ka sa yaranka su cika mana shi.
Allahu akbar.
Amma fa gaskiya na yi mamaki da na ga kana sallah.
Shin kaka ina musulmi dan ɗaya kin ga ina sallah ki ce wai abin ya baki mamaki?
In banda abinka, ai siffofin mai sallah a bayyane suke. Dole ne duk wanda ya ga akasin wannan siffa yana sallah, dole za a yi mamaki.
So nake ka bar ɗaukan hakkin mutane, ka tuba, ka ci gaba da yin sallah da azumi, ka nemi ilimin addini.
Ni tamkar ɗan da na haifa a cikina na ɗauke ka.
Karnukan farauta kawai suka ɗauke ku, ba kuma za su taɓa so su gan ku da 'ya'yansu ba.
Wannan ɗan iskan yaron, ɗan shaye-shaye, ɗan daba irin Tanga tana zaune da shi.
Tanga?
Duk wani talaka ƙazami ba abokin hulɗar ki ba ne.
Akan me kake son ganin mai gida?
Yanzu saboda zan ga mai gida sai an tambaye ni mi dalilin da zan gani?
Daga yau kar in sake ganin ƙeyanka, ballantana kafanka a cikin gidana.
Kai, wallahi ba shi wa ka gaya min maganganun da ka ga dama. Kai Tanga, shi bai san gudunmawar da mun ka bayar ba ne ga tafiya tai. Na ya ce da Allah ban da ire-iren mu, wallahi ba shi zuwa wanga matsayi da yake.
Ai da ka sani kawai baccin ka kai washe gari kawai ka tsinci kanka a lahira. Buga mai karfan nan.